Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu, wato Voice It with Asma. A inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. A sha sauraro lafiya.
Audio Jungle.
Yara da Dukiya Episode 2. Rashin haihuwa babbar jarabawa ce ga duk wanda Allah ya jarabta. Hakan ya sa Raihana ke faman zarya zuwa manya-manyan asibitoci ko za a dace, amma kullum ba wani ci gaba. Mine ya ma fi ta jarumta, domin shi ke rarrashinta akan komai muƙaddari ne daga Allah, kuma komai lokaci ne. Kada ta damu da rashin haihuwa. Zai iya rayuwar shi ba tare da ya haihu ba ma, saboda shi yara ba su dame shi ba. Duk sanda ya yi furucin nan, takan ɗauki hakan akan kalamai ne kawai yake yi domin ya kwantar mata da hankali. Shin akwai abin da ya fi yara daɗi a duniya? Ba yadda za a yi a ce baya so ya ga ƙwansa a duniya. Hakan ke ƙara sa mata matuƙar tausayin mijin nata, a ganinta ya danna damuwarsa ne domin kwantar da nata. Da daddare, misalin ƙarfe 9 saura, Raihana ce da ƙaramin faranti mai ɗauke da yankakkun kayan marmari da abubuwan motsa baki. A al'adar gidan, duk abin da mai gidan yake yi, ƙarfe 8:30 na yi yake bari ya hau kan laptop ɗinsa ya fara aikinsa kamar yadda yake ikirari. Hakan ya sa ya ba ta umarnin duk wani abin da za ta yi, ta yi shi kafin fara aikinsa. Ta sani kuma sanin kanta ne baya so ta shigo ɗakin shi idan ƙarfe 8 ta gota. A cewarsa shine lokacin sa'arsa. Shine lokacin da ya fi kowane lokaci mahimmanci a duka yininsa. Doka ce, ta sani ba a taɓa shiga ɗakinsa matuƙar yana kan laptop. Hakan ya sa take saurin ta kai masa kayan motsa bakin kafin ya fara aikin. Duk da ta san ta makara yau, hakan ya sa wata zuciyar ke ba ta shawaran fasa kaiwa domin gudun karya umarninsa. Bari dai in je, tunda idan zai yi aikin nasa ma rufe ƙofar yake yi. Idan na ji a rufe sai in dawo kawai. Shine shawarar da ta raya wa zuciyarta na ƙarshe. Ga mamakinta, tana murɗe ƙofar bedroom ɗin nashi ta ji shi a buɗe, ba tare da sanin ya manta bai rufe ba ne. Ta sa kanta ta kutsa ciki, bakinta ɗauke da sallamar da bai ji ta ba. To jama'a, bara in dakata a nan. Zan kai ku zauren Hollandia. Ku biyo ni. To, barkanmu da dawowa zauren Hollandia. Gashi na kawo muku babbar baƙuwa. Hajiya Sa'a, barka da zuwa.
Barka ka dai, Asma.
To, kin ji na ɗauko labari tun daga farko tiryan tiryan daki daki har zuwa inda muka tsaya. Me za ki ce akan wannan labari namu, Yara da Dukiya, game da zaman auren tsakanin Abubakar da Raihana?
Masha Allah. Gaskiya Raihana tana cikin tsaka mai wuya. Zamantakewan auren nan akwai matsala. Auren da aka ƙulla bisa ƙarya ko wani ƙyale-ƙyale na rayuwa, gaskiya dole ne a samu matsala. Raihana tana cikin tsaka mai wuya don auren kuɗi ta yi.
Haka ne. Wato ba a tantance ba, ba a yi wani bincike ƙwarai ba da ya kamata a yi. Ka an dai dasa wannan dai auren nasu dai kawai akan ƙarya.
Haka ne.
Kuma duk an ce ƙarya fure take ko?
Haka ne.
To, ni abin da ma ya fi ban mamaki a wannan zamantakewan tasu shine kamar yadda ta faɗa, ta ce baya fita aiki, bai fita da safe ba.
Tabbas.
Bai fita da rana ba. A'a ma bai ma fita da yamma ya ɗan dawo dai ɗan dare ba.
Da magariba haka.
Sai dare ya yi sanda kowane mahaluki ke bacci shine shi zai kama hanya ya fita.
Sannan miji ya hita. Gaskiya akwai alaman tambaya.
Akwai alaman tambaya tabbas.
Babu wanda zai so ya ga mijin shi yana fitan dare.
Gaskiya.
Shi ba likita ba. Shi ba police ba.
Shi ba mai gadi ba, ta faɗa ta ce shi ba mai gadi ba, ta san mijinta ba aikin gadi yake ba.
Gaskiya akwai matsala.
Gaskiya akwai matsala. Amma dai kuma an ce menene zato, menene zunubi.
Zunubi.
Ba mu san ainihin shi dalilin shi ba.
Gaskiya kam.
Kin gane, tun da yanzu duk dai muna dai kame kamen mu ne.
Haka ne.
To, za mu ɗauko muku sauran labarin nan saboda mu san wani irin aiki ne Abubakar yake yi. Saboda ya ganar da mu, mu san me yasa yake fita dare bai dawowa sai da asuba. To jama'a, sai mun haɗu nan gaba a ci gaban labarin. Kamin nan, bari in ba Hajiya Sa'adatu madarar Hollandiyan mu ta ɗanɗana da shayi ta gaya mana ya ta ji. Ku kasance tare da mu. Bismillah, Hajiya Sa'a. Kin ga wannan madara? Habawa.
Madarar Hollandia na ta jin labarin ta kuwa.
Gata nan, gata nan zahiri. Gata nan zahiri. Gata nan zahiri. Wayyo. To jama'a, barkanmu da dawowa. Bari mu ƙarasa sauran episode 2. Bismillah. Caraf idonta ya sauka a kan jan ƙaramin ƙyalle ƙulle a tsintsiyar hannunsa na dama. A jikin ƙyallen kuwa akwai zanen kan mutum. Shi ko gogon yana kan aikinsa, ko kaɗan bai ji shigowarta ba, sai dai sautin muryarta da ke tambayar shi cike da zallar mamaki. "Mine, menene wannan ka ɗaura a hannunka?" Ai tun kafin ta ƙarasa maganar ya miƙe a zabure cikin rawar jiki. Nan da nan ya mata tsawar da ta girgiza naman cikinta. "Me ya kawo ki ɗakina a wannan lokacin? Ba kya jin magana ko? Wato kunnen ƙarfe gare ki. Fita min daga ɗaki kafin in tarwatsa ƙananan hanjin cikin cikinki." Ya ƙarasa maganar idanuwansa a rine sun yi jajir, jajir sosai, tamkar an ɗiga mishi jini a cikinsa. Bakinsa kuwa har yana kumfar masifa, yayin da jijiyoyi da gashin kanshi suka mimmiƙe tsaye. Tamkar mayunwacin zakin da ya yi ido biyu da abincin daren shi. Subhanallah. Raihana kuwa tsabar tsorata da ta yi tana jin yadda kayan cikinta suke karo da junansu. Yayin da tun tsawar farko da ya daka mata farantin hannunta ya samu masauki a ƙasa. Tuni kayan marmarin da ke kai suka tarwatse. Jan ƙafarta ta fara yi baya-baya, da ƙyar suka iya ɗaukarta saboda sabon dodon da ta gani yana shirin tunkararta. Tabbas, dodo ne wannan. Wannan ba Sadiq ɗina ba ne, ba mijina ba ne. He is not mine. Ta furta da ƙarfi kuma a tsorace, tare da nuna sa da ɗan yatsa manuni. Ƙara kallonsa ta yi, ta ga yana shirin dosota. Ta ƙwala ƙara, ta ruga a guje da gudu sosai, ta yi ɗakinta. Cikin rawar jiki ta rufe ɗakinta da makulli, tare da faɗawa saman makeken gadonta. Nan da nan ta jawo bargon da ke saman gadonta, ruf ta rufe kanta gaba ɗaya tare da curewa da dunƙulewa waje guda, tamkar wata alkaki. Duk addu'a da ta zo bakinta kamawa take domin samun natsuwa. A hankali take mai da numfashi, a hankali kuma hoton abin da ya faru cikin 'yan mintunan ya hau dawo mata cikin ƙwanyarta. A can ɓangaren gogon kuwa, ƙoƙarin saita kansa ya yi, hannunsa ya dafa a saman goshinsa.
Oh my God, what have I done? Me yasa zan nuna mata the other side of me? Why? Why her? Ina son Raihana. Ba na so ta dinga min kallon dodo. Ba na so. Ya furta tare da rufe laptop ɗin da yake tsaka akan aiki, aikin damfaran wani attajirin bature. Duk da harkarsa na gab da cimma ruwa, ya kusa nasarar wawura kuɗin baturen, amma baya jin zai iya ƙarasawa saboda rashin natsuwa da yake ciki. Tabbas ya san rashin ƙarasa babbar harka a yau yana nufin za su tafka babbar asarar da zai iya zame masa matsala daga sama. Katafaren bathroom ɗin shi ya afka kai tsaye gaban ma keken madubin banɗakin ya tsaya yana ƙarewa ƙwayar idonsa da ya sauya launi sosai daga na mutum zuwa na mage. Magen ma wacce kake ganinta da daddare cikin tsakiyar duhu. Yadda idon mage ke ƙyalli da haske cikin duhu, haka ƙwayar idonsa suka sauya. Dole Raihana ta ji tsoro, ya furta, haɗe da rumtsa idanunsa yana fitar da iska daga bakinsa. So yake ya samu natsuwar da halittarsa za ta dawo daidai. Hakan ya sa ko kaɗan yake gudun ɓacin ransa cikin jama'a, saboda gaba ɗaya sauyawa yake ya koma abun tsoro. Juyawa ya yi ya tunkari tafkeken bahon wankansa da ke cike da ruwa sosai gwanin ban sha'awa. Shi kansa ruwan wankan sai tururin zafi yake da tashin ƙamshi. Bai ɓata lokacin cire kayan jikinsa ba, ya shige cikin bahon wankan tare da nutsewa can ƙasan ruwan. Hakan ya sa shi sakin gwauron numfashi. Tiryan-tiryan rayuwarsa ta da take dawo masa tamkar wanda aka kunno wa kaset. Duk da na taso cikin zallar talauci, wahala da yunwa, na taso cikin ƙazanta da ƙasƙanci, amma rayuwata ta da ta fi min daɗi fiye da na yanzu. Haƙiƙa da za a tona zuciyata haka yake. Ga kuɗi, ga mulki, ga dukiya, amma har yanzu bana cikin farin cikin da ya kamata. Bana cikin farin cikin da nake burin shiga. Su kansu kuɗin ba sa min daɗi. Abu ɗaya tak yake min daɗi a duniyar nan shine matata. Matata da ban haɗa ta da komai ba, my queen. Ita kanta yanzu nema take ta guje ni akan dukiyar da na same ta cikin rana da iska, akan ƙazamar dukiyar nan, akan dukiyar da ke neman hana ni bacci. Ya furta da ɗan ƙarfi duk da ya san furucin nasa kan iya zama barazana a cikin rayuwar tasa, amma bai damu ba. Ban damu ba, abin da zai biyo baya ya biyo. Na fara gajiya. A yanzu na ƙuna, ba na tsoron ƙauri. Duk da ya san ya karya dokan aikinsu ko da wasa, babu da na sanin shiga tarkon ƙungiya. Hakan barazana ce sosai ga ƙungiya, sai dai babu yadda za su yi da Abubakar Mai Dala. Shi kaɗai ke iya karya doka kuma ya zauna lafiya, kasancewar suna matuƙar ji da shi, kuma yana kawo musu ƙazamar dukiya sosai. Sosai ya zama gagarabaɗau shalilan mai gidan nasu. To jama'a, a nan zan dasa aya, sai mun haɗu a nan gaba episode 3. A huta lafiya.